ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna wa Allah godiya wanda da ikonsa subhanahu wa ta'ala ya gwada mana wannan safiya mai albarka, safiyar Laraba 31 ga watan 12. Ci gaba da karatu littafin Alwajiz fi Usul Fiqhi, wanda marigayi, Allah ya masa rahama, Dr. Abdul Karim ya yi shi sadaka jariya. Gashi yanzu yana amfana da abin da ya yi. Muna nan cikin umarni ko hani a ƙur'ani ko a hadisi ya zo amma gama gari, umarni gama gari ko hani gama gari, hanin da ya shafi kowa da kowa, sai a samu wani dalili sai ya keɓe wasu daga cikin gama garin a ce ban da su, da su na farkon su kaɗai ake magana da su, ban da wa'innan da aka togace su. Suka ce to, hadisai sukan keɓance ayoyin Alƙur'ani. Suka samu saɓani kan hadisin da ya zama mutawatiri kaɗai, in ji Hanafiya, shi zai keɓe Alƙur'ani, zai masa taksisi, saboda shi ƙur'ani ƙat'i ne, shi ma hadisi mutawatiri ƙat'i ne, saboda haka ya zama uniform. Yayin da jumhur suka ce a'a, kawai a duba inganci hadisin, sawa'un ya zo ta hanyar mutane da yawa ko ya zo ta hanyar ɗaiɗaiku, inda ya inganta to zai iya yin taksisi. Aya ta yi magana wa kowa da kowa, sai hadisi ya ce a in ban da su wane da wane. Wannan shine makaranta satin da ya wuce. Yau da izinin Allah za mu ci gaba. Wa min al-amthilati li takhsisati umumat al-Qur'ani bi akhbar al-ahadi. To ga misalai wa'anda suke an keɓe Alƙur'ani ne da hadisai da aka samu gun ɗaya biyu ɗaya biyu a cikin sahabbai. Takhsisu qawlihi ta'ala: hurrimat alaykumul maitatu. Allah ya hana, ya haramta muku mushe. Lafazin mushe ya zo bayan an haramta muku, sai zama abin da muka gane aka haramta shi ne mushe. Wa aka haramta wa ku? A wannan cikin ayan babu wanda aka ce shi ya halatta, babu kuma wani mushen da aka ce shi ya halatta banda wani. Sai ga hadisi ya zo bashin an yi tambaya, mu mutane ne ma'abota ruwa, mu'amalar rayuwar mu kan ruwa yake. Shin idan muka hau teku muka ce za mu yi amfani da ruwan da muka ɗiba na guzurinmu, ba zai ishe mu ba, zai isa abu biyu ba, mu yi alwala da shi, mu sha ruwa da shi, bai isa. Ya za mu yi? Sai ce ku yi amfani da ruwan teku. Sai ce to, banda ruwan teku, ba kwa son nama? To nama ma ku yi amfani da shi. Naman ruwa, kifi na ciki. Kifi ba a yanka kifi sadda ake cinsa. Duk abin da ba a yanka shi aka ci ba sunansa mushe ne. Can an ce an hana mana mushe, haramun ne. Nan kuma ga hadisi ya zo ya nuna muna cin kifi, kifi kuma ba a yanka shi. Saboda haka kenan banda mushen kifi. Haka ne? Kaga kenan wancan gama garin da aka ce kakkuce mushen nama haramun ne gare ku, kenan fa banda mushen kifi. Alhali wannan kuma akhbarul ahad ne hadisi. Yanzu Hanafiya ba sa cin kifi, to da wani dalili na? Eh mana, kenan su ma sun yi ne, sun yi taksisin Qur'ani da akhbarul ahad. Mafhum? Su ne kuma shugabannin gaya mutane, kuma kun yi amfani da abu kaza, faɗa mana ne ba ku yi ba. To yau su ma an gaya musu su ji da inda daɗi ko to mu je. Dama duniya ka take, wata ran a hau kanka, wata ran ka hau. Yau da kam Hanafiya sai dai Allah ya ba su haƙuri. Wa hadisu har yanzu fa bai ƙare ba.
Inda hadisi ne ya zo ya keɓance gama garin Ƙur'ani. Hadisu la ya tawarasu ahlul millatayn shatta. Ni kam lafazin shattan nan da ya ƙarun nan, ku taya ni duban hanya mana. In an ce millataini, addinai biyu, ba zai zama shatta ba. To sai dai da yake addinai ne, kowanne cikinsu jam'i ne, ko ba gane ba? Sai zama jam'i ne, sai zama shatta zai amfani a wajen babin jam'i. Kun gane wannan kuma? To, sai ga kuma hadisi ya zo ya keɓe, wato khususu umumul warithati fi ayatil mawarisi. Qur'ani ya ce duk mutumin da ya rasu, ‘ya'yansa za su gaje shi, bai ware kowa ba. Sai hadisi ya ce a'a, ana nufin duk mutumin da ya rasu, ‘ya'yan shi za su gaje shi, amma in addinin su ɗaya ne. Cewa in addinin su ɗaya ne ba Qur'ani ba ne kawo shi, hadisi ne kawo shi. Ga wani hadisin shi ma ya ware umum na Alqur'ani ne, ya keɓance wasu mutane. La yarithul qatilu, in qatilun ya zama ɗansa ne, Qur'ani ya bashi dama ya gaje shi, hadisi kuma ya hana shi. Shi ta za mu yanzu mu ci gaba da bashi kuma akhbaru ahad ne hadisan. Wa khassa umumu qawlihi ta'ala, aya ta zo ta ce ɓarawo maji ko namiji ko mace, in kun kama ku datse hannunsu. Hannu ma'anansa daga ƙarshen wannan farshen za a je can ma. Ko ba ku gane karatun nan ne? To bismillah. Ba an ce ɓarawo ba, ɓarawo suna ya tara daga cikin umumi. Allah sa kun gane. Da qaulin nabi la qat'a min aqalli rub'i dinar. Maganar yanka da Allah yake cewa yanzu Allah dan Allah, hadisan nan jama'a ba sa yin bayanin abin da Allah ya saba. Bayanin abin da Allah ya saba suke ba sa shin ba su ci karo da abin da Allah ya saukar ba. Kuna tare da ni? Hadithu la tunkahu mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Qur'ani kuma ya ce wa halala lakum ma wara zalikum. Qur'ani ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum. Kuna girge? Wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati ardanakum wa akhawatukum min rida'a, ko wa ummahatu nisaikum. Sai mai ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa, ko inna Allaha kana ghafurur rahim. Sai Allah ya ce wal muhsanatu min nisa'i illa malakat aymanukum. Sai ya ce wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. Mun gama haramtawa daga can bayan wa'innan da muka ƙirga, duk wacce ka samu ka aura, ba goggo ba ya fendo ciki, duk abu da kirgan nan babu su a ciki. To sai su man aure su. Sai annabi ya kai duk mutumin da ya aure mace kana tare da ita, ko kana auren goggonta, wato kanin babanta, kanuwar babanta, ko kuma kanuwar mahaifiyarta, to kar ka aure ta ita kuma. Waye ware wannan cewa kar ku aure? Sunna ce, akhbaru ahadin. Saboda haka akhbaru ahadi, hadisai da suka zo ɗayan biyu ɗayan biyu, suna fa ware majmu'i, wato gama garin Alqur'ani. Mun gamsu ko ba gamsu? Ku bari sai na je zan same su. Sun Hanafiyan ba? Eh, shine Ustaz, Allah gafarta masa, Ustaz Ahmad Abdurrahman As-Sudani yake cewa Abu Hanifa in ka Musa baya wurin ne, shi yasa ka san wanda baya wuri kuma sauƙin Musa, in yana nan zai kare kansa. Eh, amma baya nan kam aka da shi ba sa nan ne, shi yasa. To za mu je to fawuqu'u nan ne za mu tashi yau. Ba kaga dole a firashi na baya don mu hau kan tariko ake cewa tarago. To ka tarago fawuqu'u at-takhsisi, afkuwar keɓance ayoyin Alƙur'ani da sunna ahad da kuma kafa hujja da shi, lalle fa wannan dalili ne ƙwarara akan ingancin hadisan. Kun fahimta ko? Kuma hakan ya halatta ai. Allah sa kun gane. Fal hanafiyatu, to ga shugabannin namu, bari mu ji mai za su ce. Fal hanafiyatu, su kuma Hanafiya, Yujibuna ala hujjatil jumhuri, suka ce a'a, ba akbaru ahadin ba ne suka ware su, ba ku gane ba ne. To bari mu ji. Ai kun kasa kunnen ku ko? Bi anna takhsisa bi hadhihi al ahadith ahadu sababaini ne, wasu dalilai ne guda biyu, ba akhbaru ahadin ba ne. Za mu karu da ilimi. Suka ce na farko a dalilan, ba dalilai biyu ba ne, na farko a dalilan, imma anna ammal qur'ani khussisa bi dalilin qat'iyyin. Kai ne baka gane ba, sai dai ya zama imma wannan gama garin alqur'ani cewa a yanke hannun ɓarawo ko nawa ya sata kenan, an keɓance wanda ya sace rubu'in dinari da wani dalili ne ƙarfi, shi ma ba wannan akbaru ahadin ba. Kun ji ko? Wanne ne? Fasarar dilalatu alal baqi min afradihi zanniya, sai ya zamana ayar tana nan kan barayi. Kuna ji? Ana yanke hannun ɓarawo, aya ta bayyanar da haka, to aya kam tana nan akan za a yanke hannun ɓarawo. Kun ji? Shi kam qat'i ne. Wa'inda aka waro su, kuna ji? Su kuma an waro su ne su can wa'inda aka cire aka ce ban da su, to su ne da dalili zanni. Ko ba ku gane ba? Kenan yanzu Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da Alƙur'ani ya ce a yanke hannun ɓarayi, wa magana tana nan, ko ba haka ba? Sai in banda wanda ya sace ƙasa da rubu'in dinari, ko ba haka ba? Yanzu da aka ce in banda wanda ya sace ƙasa da rubu'in dinari, an hana wanda ya sace sama da shi a yanke hannun abun nan. Ai shi kai yana can akan ƙafinsa ne. Kenan abun da aka ware shi yake kan zanni, shi ko ba matsala ba ne don ya ware kan zanni. An magana tana da wahalan fahimta ka. Eh, amma dai yanzu tunda hadisi zanni ne, su kuma hukuncin su ai zanni ne, amma hukuncin waɗanda suka rage dole za a yanke hannun ɓarawo, su kam akan aya ce, aya ita kuma qat'iyya ce, kuma suna can ciki, ba wanda zai ɗage musu. Yana nan ɗayan cikin sabubba da Hanafiya ta ce. Wato magana ce mai zurfin gaske. Ko ba ku gane ba, ku dinga zuwa kuna dawowa kan magana. Kasan Allah yana duba ƙoƙarin mutum sai ya fahimtar da shi da kuma taƙawa. Allah yana cewa taqullah wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah zai baku ilimi, da kansa zai baku ilimi. Kun ji ko? To ga dalilin su na farko. Suka ce ga sababi na farko kai ko kuwa fajaza takhsisul umum fil baqi. Kun gani? Sai ya zama na waɗanda suka rage ba su kai rubu'in dinari ba, ya halatta a keɓance su da dalili zanni, kama fi ayati wa uhilla lakum ma wara zalikum. To fa inna ma, domin lafazin ma umumi ne, ma ba ma ya kama kowa da kowa, shamilun ne, amun sham yashmulu bi umumihi al-mushrikati wa ghairihinna. Yanzu da Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara zalikum, ma wara zalikum, haka ne, na halatta muku dukkan wasu mata in banda waɗanda muka ƙirga muka haramta nan. Duk wata mace halal ce, hada kafirai na ka gani wannan ba ku gane ba. Oh Allah, magana ce mai daɗi wallahi gunnan. Allah ne ya ce wa uhilla lakum ma wara zalikum, na halatta muku bayan wa'innan matan da aka ƙirga, banda kaza, banda kaza, banda kaza, ko ba haka ba? Duk wata mace maɗin da ta zo bayan wa'incan halal ne ku aura. Kun ji? Har da kafirai, domin su ma mata ne. Su abun da ya ware su ba wannan aya ba ce, in ji Hanafiya, ba kuma hadisi ba ne, wata aya ce. Na amma da nan kan dai har da su ne. To fa ba hadisi ba ne ya zo ware su fa, wata aya ce ta daban fa kai tafsirin, ba wannan hadisin ba ne, sai dai in kai ne baka gane ba. Haka suka ce, su suka ce ba akbaru ahadin ba ne, wata aya ce, kuma za su gaya mana ce ce. Na yanzu sai mu ce aya hadisi ne ware su, su kuma ba hadisi ba ne. Wa'inda ta hadisi zai ware, zanni ya ware shi, To waɗanda suka fita daga cikin waɗannan mushrikan kuma ba su ga lissafin wa'ancan ba, su ne Yafendo da Goggo. Allahu akbar. Sanda na jinjina hannu biyu, na ce sannunku malamai, waɗannan malamai ne, amma wallahi maganan ba dole ba ne daga jin farko ka fahimce ta. Zan nana ta sau ɗaya sai mu wuce. Qur'ani ya ƙirga matan da suka zama haramun ne mu aure su. Qur'ani sai ya ce bayan wayannan duk mata saura da suka rage ba ku shiga lissafin can ba, halal ne ku aura duk mata. Kuna ji? Sai kuka ce to ai mun gano a hadisi banda Yafendo da Goggo, in dai kana riga da su ko kana daga su ba za ka aure su ba, haka ne? Sai Hanafiya suka ce eh, wannan ware guda ne guda biyun nan ba su shigo cikin lissafin can ba saboda musulmi. Kun gane? Shi yasa hadisi akhbaru ahadi ya ware su. Amma fa in haka ne, akwai fa saura kuma da su kuma ba ma auren su, kuma su ma mata ne, kuma ba wa'ancan ba ne. Su ne su waye? Mushrikai. Su ma hadisi ne ya ware su? Kace wata aya ce ta ware su. Saboda haka aya qat'iyya ta ware qat'iyya. Kun ji? Wa'ancan kam istisna'i ne kawai. Suka ce ba taksis ba ne, istisna'i ne. A musulmai dai an yi istisna'in bayan wa'ancan, sai dai goggo da Yafendo. Mushrikai kuma fa aya ce ta ce kar ku aure su, magana ya kare. To ni ka ya ishe ni musu bayani haka. Walakin khussa bi qawlihi ta'ala, abun da ya ware su, wala tankul mushrikat, fasara ba'da hadha at-takhsis qabilan lit-takhsis bi dalilin zannin ka khabar al-ahad alladhi qaluhu. Mun yadda anan, amma fa sai bayan da aka yi tankaɗe aka a wajen rairaya ne kuka fitar da su. To Allah ka ba mu fahimta. Wala la tunkahu almar'atu ala ammatiha, kaga wajen rairaye ne kenan, wala ala khalatiha. Amma al-ahadithu ukhra allati ihtajju biha, sauran hadisai da kuka fa hujja da su, fa hiya min sunnati al-mustahirati al-mustafida wa sunnati al-mashhurati yajuzu takhsisu am. Kuka ce ai sauran hadisan duk da kuka ɗauko, in banda hadisin la tunkahu al-mar'atu ala ammatiha, mu a gunmu ba akbaru ahadin ba ne. Ko ne kuka kallo su akbaru ahad, mu a gunmu hadisai ne mutawatirai mustafidai. Da bambanci gun malaman usulul hadis ko kuma ce mustalah, hadisi ahad, hadisi mashhur, hadisi mustafid. Amma suna a ɗaki a gida ɗaya, suna cikin gida ɗaya, amma matsayinsu ba ɗaya ba ne. Hadisi azizi wanda mutum biyu cak suka ruwaita gun sabon annabi, in banda su ba a sake jin wasu tabi'ai sun kawo mana labarin hadisi ba, ko su ji shi gun Ali ibn Abi Talib, ko su ji shi gun Abubakar Siddiq. Sai ya ce to a duk sahabbai in banda mutum biyun nan babu wanda ya ruwaita hadisi. To kenan hadisin nan sunansa gun malaman musalau aziz. Me yasa suka sa masa sunan aziz? Saboda wuyan samuwa. Domin hakan ya zama hadisi ne mutum biyu rak suka ruwaice shi, yana da wahala samuwa. Kun ji ko? To suka ce in ya haura daga mutum biyu ya koma mutum uku suka ruwaice shi, to ya zama mashhur. Mu kuma in an ce mashhuri, wanda kowa da kowa ya sani. Kaga kenan definition namu da definition din malaman mustalah ba ɗaya ba ne. Mun ce kai wani ai ya shura a garin nan, wato kowa da kowa san shi. Amma su kuma ce hadisi ya yi shura, to a sahabbai akalla an samu mutum uku su ruwaice shi. Idan suka ce mustafid, to shi kuma sai dai ya zamana in su uku ne, a sahabbai uku ne, a tabi'ai uku ne, a tabi'i tabi da uku ne, a dukan ɗabakarsa. Kowace ɗabaka, ɗabaka abin da kuke nufi tsara. A cikin tsaran sahabbai mutum uku, a cikin tsaran tabi'ai almajiran sahabban mutum uku, a cikin tsaran atba'u tabi'ina su Malik ko su ma a tsaran su su uku ne. Ba an samu shi uniform ba? To wannan uniform ne sun suke mishi mustafid. In ma su huɗu ne, to wannan uniform yana nan. Allah sa kun gane. To yanzu daga yau in an saka tare ka a hanya aka ce ka gaya mana hadisi wato azizi, zaka ce me? Mutum biyu suka rushe shi. In an ce to ka gaya mana menene hadisi mashhur, ka ce mutum uku ne. Idan aka ce gaya mana hadisi mustafid, ka ce mutum huɗu, amma sai dai da sharadi a nan gun uku a sahabbai, in uku ne a sahabbai uku, a tabi'ai ma uku ne, a atba'u tabi'in ma uku ya kawai wanda ya zo equal equal. Mun fahimci wannan ko? To wannan nan gaba ko a titi aka tare ka, ka faɗa kanka sai. To kada zama kullum muna zuwa makaranta wata na tare ka azizu, ka ce to azizu ko dai Bi izi azizin aw bi zilli zililin. Mutawatiri shine akalla wanda duk an samu saɓani, aka ce dai jama'an da in ta faɗi labari to sun girmi a ƙaryata saboda yawansu. Kawai suka tsaya nan, domin sai Suyudi ya ce an samu saɓani mai faɗi nan gun, wasu suka ce 10, wasu suka ce 20, wasu suka ce 30, wasu suka ce 40, amma dai jama'a ne masu yawa ko mutum 10 duk su zo ba da labari duk fak ɗaya da wahalan gaske, bellantana su 20, bellantana su 30 ko 40, bellantana su 70, akwai ma mai 200. Sahabbai 200 suka ruwaci hadisi, kowa cikin su ya ji annabi ya faɗa. To mu je. Wannan abubuwa ko yau da gobe ka ji kanana ta kai zaka iya riƙewa, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe sai ka riƙe. Ko da baka riƙe ba kuma wata ana faɗa ka san me ake nufi, bai taimaka ma ba. To ya da baka taɓa ji ba kuma. Wannan sha'anin ku na ɗaliban ilimi ne, wannan ba da mu ba ne, muka yan kasuwa. To sannun ku yayan kasuwa, an barka mu yan boko ne, sannun ku yan boko, kun ji ko? Allah saka muku da alkhairi. Ku yi tutiya da ku yan addini ma na don duk wa'annan abubuwan za ku zo ku rabu da su, sai addini za ku rage da shi kuma. Na lafiya ku rage shi ne uba da mu je. Wa sunnatul mashhura yajuzu takhsisu amil qur'an da wal haqqu. Malam ya ce a faɗi gaskiya, gaskiyan zance fa shine anna takhsisal qur'ani bi sunnatil ahadi qad waqa. A daina kame kame Hanafiya. Qur'ani fa an ta samu fa hadisai akhbaru ahadi suna ta takhsisu. Ya an sha kai ko ba sha? To mu je. To ba ji kunya ba amma. Ijtihadi ne yawwa. To mu je. Haka mallam ya ce ce maganan gaskiya fa wal haqqu. To kun san kuma malaman mantiq fa in sun ji wannan magana kuma za su ce to magana ta gaskiya, wato wancan ne ta ƙarya ce. Ni dai ban ce ba kam, mutanen mantiq ne suke da wannan abubuwa, su ne lauyoyi. Maganan gaskiya to duk ɗazu tun ɗazu da ake faɗan nan mai matsayin ta kenan ba gaskiya bace. To ka musu kara ka ce ba gaskiya bace, wannan ce ita ce ta gaskiya, kar ka ce ƙarya ne. Kun ji ko? Domin su ma ƙoƙarin suka yi. Yawwa, wa ta jabil ulama, malamai sun kafa hujja da yawa da shi. Wa ma dafa bihi hanafiyatu, korewar da Hanafiya ta ce ta yi min anna hadhihi al-ahadith mashhura, cewa wa'annan hadisai mashhura ne, la yusallamu lahum, ba musallama musu ba, ba mu mai kauya ba, ba hadisai ba ne mashhurai, hadisai ne ahad. Kun ji ko? Idh la dalila lahum alaihi, ba su da wani dalili da suka ce kawai wato busan iska suka yi suka faɗa wai, ba fa ni na faɗa ba. Wa idza sahhat shuratu ba'd al-ahadi, idan dai har zai iya yiwa wasu tashin ahad su zama mashhurai, fa innal ba'd al-akhar yabqa min akhbar al-ahadi, ai wasu kuma za su zama cikin akhbar ahadin ne, suna nan kan inda suke, kama bayyana ulama al-hadith, kamar da wannan matsalar kuma in kana so ka tantance ta ka koma gun malaman musallam, su za su ma wannan bayani. Kenan duk bayanin da muka ɗazu nan baya cikin karatu nan, mun aro shi ne cikin musallar hadith, cewa mutawatiri shine mai kaza, ahadi shine mai kaza, azizi shine mai kaza, mustafidi shine mai kaza, mashhuri. Wannan ba zancen ilimin usul fiqh ba ne, ara muka yi cikin usul hadis muka kawo shi nan gun. Gwanda ma da ake aran, don saboda wancan in baka wancan ne bata zai dinga yi. Wa ala ayyati halin, me za ku ce game da ayyati kuma halin? Me yasa ba za ci ayyati halatin ba? Sai ce ai shi hal yana karɓar duk biyu. Kun ji? Ka san larabci hatsari gare shi. Yare ma ga duk wanda ya iya shi, in ya iya yare zai zama hatsari, shi din kansa zai zama hatsari gun mutane, domin duk maganar da zai iya kare ta. Ko ba gane ba? Yanzu mu ɗauki lafazin damirin mace. Kai a fahimtanka akan iya jingina wa Allah damirin mace? Kaga bai inganta ba ko? Ba zai yi ba, saboda shi namiji ne. Oh, na shi yasa ba da don ba yadda za a yi namiji a dingana masa damiri mace, kuma Allah wato namiji ne ko? Ai shi ya gwada mana a littafinsa, in ya zo wato danganta abu da kansa sai kawo damirin maza. Innahu bashi innahu sami'un basir, innahu huwal azizul Hakim. Haka ne? Me yasa bai ce innaha ba? Sai ce a'a, malamai suka ce abin da yasa bai kawo damirin mace ba, ai ku maza kun rena mata, Allah kuma ba rena ba ne.
Haka ne? Don an ci gaba da kawo shi damirin mata, kai kuma a gunka duk sanda aka amma damirin mace kana ganin duk Allah yana nuna ababin ba adalci ba ne haka kawai, ba wai don kasancewansa mace ko namiji ba shi. Allah sa mun gane. Saboda haka amma idan aka ce kowa kan zati, in kan kan zati, zatin kansa mu'annasi ne ko ba mu'annasi ba ne? Ba zatul lahi kake cewa ba? Zatul lahi aliyatu. To kenan in dai zatu da ta aliyatu sifarsa dole bi shi, domin natu tabi'u lil manuti fi tankirihi wa tadhkirihi wa nasbihi wa jarrihi wa kasa kai malaman nawa suka ce. Saboda haka Allah mun riga shi ya girmi jinsi, ya girmi wannan zancen, shi yake halittar su, ya bambanta su, ya ce maza sun ɗan ɗara mata. Haka ne ko ba haka ba? Shi ya ba su wannan girman, shi ya ba su wannan falalar. To shi kuma daidai yake da su? Su kuma saboda haka kenan babu ranar da zaka jingina masa namiji a matsayin shi namiji ne irin ka, ko bai lantana ka jingina masa mace. Wannan shine kawai abin da ke faru. Saboda haka hal, shi hal zai karɓi miji, zai karɓi mace. Sai ka ce ala ayyi halin, ala ayyati halin. Kun ji ko? Suka ce mu'annas ne majazi, muzakkar ne majazi, zai karɓi ko ina. Shi yasa ya ce wala wa ala ayyati halin, ba ce wa ala ayyati halatin ba, don ya zama equal. Shi ma ya zo? To shi ma ku rige. Oh, fa innal khilafa bainal ahnafi, saban da aka samu tsakanin malaman Hanafiya da jumhur na malamai, sauran malamai kenan, tadyiqu da'iratihi idza alimna kama zakarna fi bahth sunna. Yace wai mu takure maganar kawai, kamar mu batta mu tafi gaba, ya fi aiko. Anna min anwa'i khabar ahadi inda jumhur sittatun. Ai shi akbaru ahadin din ma kasuwa yake yi ko? As-sunnatu mashhura. Anna min anwa'i khabar ahad inda jumhur as-sunnatu al-mashhura. Wa ha to shi su in sun ce jumhur sun ce akbaru ahadin ma mashhurin ma akbaru ahadin. Kaman hadisai duka ka sa su kashi biyu, ka sa su a cikin gida biyu. Ɗaya gidan mutawatiri, shi first class, ɗaya gidan kuma akbaru ahad. To cikin akbaru ahad muna da mashhur, muna da aziz, muna da mustafid, haka ne? Shikenan mu da su kasa shikenan. Kar ku sha wahala Hanafiya, wai kar ku sha wahala. Wato ko wata kila ina ga suna so su gwada musu su ba ƙwararru ba ne a harkar musala ko? Amma ni ba mu ce ba fa. Suna so wataƙila suna so su gwada musu na ce ko? Don ban ce haka ba ne. Na hadda bujuman malamai a Hanafiya masu rayuwa. Ai ba da kun gane a wani library ko? Library nan ya fi fa masallacin nan. Malami ɗaya kuma na same shi yana sharhantar littafin Sunan Tirmizi. Da yarensa ma yana sharhantar littafin, da Urdu yake sharhantar sa. Yake haska min daga nan har can, sama da ƙasa littattafan fiqh ne. Can duka tafsiri ne, nan duka littattafan lugha ne, nan duka littattafan hadisi ne, sama da ƙasa. Duk wani littafi da ka sani, har wanda jinsa kawai wallahi nake, sai gashi ina cin karo da shi. Na ce, oh, wa ya saya masa wannan littafin? Ɗaya ma yana kagara nan ne. Amma shi wannan littafin tarun miliyoyin kuɗi fa da littafin nan. Muka fita a ce ya ga makekiyar makaranta upstairs. Na tambayi ɗalibansa, ina malamin ku yake samun kuɗi? Suka ce noma yake. Noman shinkafa wannan basmatic nan ita suke noma. Sai wannan an fara kawo amfanin gonansa sai ka ji tsoro. To da wannan amfanin gonan, ka san kuma ita gwamnati in ta ga ka tsaya da kafanka sai su zo suna fara taimaka maka. Amma lokacin da kake Allah Allah rabbana rabbana ko a kula haka duniya ka take. In dai kana rabbana atina to ba, amma daga musun ga ka fi ƙarfin abu kuma sai zo ta kawo mashi. A'a, ni ban gane wani abu ba ne haka ma Suleiman. Haka suke a kasuwa ma haka ne. Ko da nake jin hiran wani dan kasuwa, ya ce yana zuwa Belgium ya kawo mota 10, yana kuma komawa sai suka bashi mota 20. Sun ga ya isa, ya kawo har ka sayar? O, ashe kai za ka sayar. Sai ce ƙarshe fa yana kawo mota 800. Ɗazu ɗazu nake ji. To haka duniya take. Lokacin da aka kana haka haka, ran da ka isa, ka isa wa kawo da kanka sai ta ina zuwa cikin azaurin bindiga na fara gani. Allah ya muku. Ah, ba zai kare kansa ba? To, ku zauna. Don suna kusa da fa boda na Tora Bora.
Na ce ya bindiga kuma a saurin malam shi kai nan gun an kai ma wasa ne. In ai garaje wani wanda baya ra'ayinsa kawai ba zai da dare zai ɗauke shi. Saboda haka kullum tana nan shi ma wajen kare kai. To Allah ka tsare mu. To mu je. Al'amru Thani na biyu, inda ikhtilafi hukm al'am ma al-khas. To yanzu mun shiga wata matsala sabuwa. Idan aka samu saɓani jama'a tsakanin hukunci am da khas, to ka kashe wayan ko sai ka sata silent ko kuma ka bar gun kenan. To al'amuru Thani jama'a, wannan wata magana ce da kullum muna faɗanta, ita za mu karanta nan. Nassi ne guda biyu, wannan yazo yana umurni, wannan yazo yana hanawa. Me aka samu? Ta'arud, karo aka samu, an samu karo. Wannan yana cewa ku yi, wannan yana cewa kar ku yi. To da wanne za mu ji? Mai umurnin ko mai hani? Shi ne abin da suke so su gane da mu. Idan aka samu saɓani tsakanin hukunci gama gari, to nan kuma umurnin ya nuna kowa da kowa ya yi, sai wani umurnin kuma ya ce a'a, banda su wani da wani, kaga an samu saɓani kenan. To bi an yadulla ahaduhuma ala hukmin yukhalifu ma dalla alaihi al-akhara, ɗaya ya nuna hukuncin da ɗayan kuma ya saba da hukunci, fi mas'alatin muayyana, kuma matsala ƙwaya ɗaya. To yathbutu ashabul qawli al-awwali, masu Hanafiya, masu zancen farko, su suna tabbatar da ko yuthabbitu alqa'ima bil qat'iyyati, suka ce fa sai dai ya zama qat'i, ya ware qat'i, ko mu gane ba? To at-ta'arud bainahuma zai kenan karo zai shiga ciki, listiwa'i ma fi qat'iyyati dilalat, domin suka dukkan su in qat'i da qat'i suka zo suka ci karo, ai kowa zama kansa yake, wannan ma ya isa, wannan ma ya isa, ana gwada kunji ne kenan. Wa fi hadhihi alhalati, a irin wannan yanayin, idza ulima iktiranu ma fi zamani kana al-khass mukhassan lil 'am. Idan an gane lokacin su ɗaya ne, to wannan wanda ya zo ya keɓance gama garin sun yadda sunansa mukhassis ne. Wa in ta'akhkhara anhu fil wurudi, amma fa in ɗaya ya riga ɗaya zuwa, to kana al-khassu nasikhan lil 'am fi ba'd afradihi, shi wanda ya zo keɓancen ya zama nasikhi ne. Wa in juhila tarihul wurudi, in ku an rasa ranan wato haihuwan ɗayansu, umila bin raji, kawai zai amfani da raji minhuma hasba qawaid tarjih, gurgudun yadda dokokin tarjihi suka tanada. Fa in lam yujad, idan ko ba a samu tarjihi ba, ta saqata, duk sun faɗi hadisan, ku dakatar da su ko nasoshi duk ku tsaye da su. Wannan ba za mu yi ta a fili. Walam yuhtajja bi wahidin minhum, ga abin da suke nufi. Nassi ya zo yana cewa kowa da kowa yayi, sai wani sai ce a in banda su wani da wani ba, kun gane? To kaga nan kaman an samu ta'arud. Sai suka ce to idan dukkan su qat'iyyai ne, dukkan su ko sunna ce mutawatira ta zo ta yi ma Qur'ani haka, to nan ne su sun yadda an yi taksisi. Sai mu ce to hadisin ya zo ya keɓe wasu daga cikin umumi, nan ka sun yadda, kun ji ko? Amma fa in ba qat'i ba ne, zanni ne ya zo, sai kuma ba a gane wanne, sai aka gane wanne ne aka riga samu. Misali hadisi ne da hadisi, kuma hadisi zanni, akbaru ahadin kenan da hadisi zanni. Hadisi ya zo ya ce ku yi nan, wannan ya ce a banda su wani da wani, su ka ku tashi, ko ba gane ba? To kuma duk hadisan zanniyai ne in ji su, in ji Hanafiya. To a nan ba a cewa taksisi ne, kar ka ce masa taksisi. Me za ka ce? Ka ce nasikh wal mansukh ne. Ko ba gane magana ma Bashar, ba gane magana ba fa na? Eh, idan aka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu a Makka ne, kowa da kowa ya je. Da aka zuwa Madina sai kuma aka samu wani hadisi ya ce a wancan magana da aka ce kowa da kowa ya yi banda zuwa ne da wani, ba an gane zuwa ne ya fara ba, ba ai maganar Madina baya take ga maganar Makka. To sai a ce wurin to an samu nasikh wal mansukh in ji Hanafiya. Amma in hadisi mutawatir da aya aka gano yana ware wasu cikin wasu, sai a ce taksisi. In kuma akbaru ahadi ne ya keɓe shi, sai a ce nasikhi ne tsakanin akbaru ahad da akbaru ahad.
Kun gane magana? In ko aka gaza samu date na tsakaninsu, to yanzu kawai a duba rajihi, wanne ne mafi rinjaye zance. Rinjayen zance kuma yana da ƙa'idoji wajen ingancin hadisin tukunna, domin hadisan ingancin su mutafawit ne, wani ya fi wani ƙarfi. To wanda ya fi wani ƙarfi kawai ya kada shi, in ji su. Kun fahimci wannan? To yaya kuma duk uku muka rasa su, ba mu gane za su haɗu su yi aiki ba? Ɗaya kenan. Kaga zai zama taksisi da umumi kenan. To wannan shine sun haɗu sun aiki, imkanul jam'i. Mun kasa kuma gane wanne ne date ɗinsa ya zo ƙarshe, ya zo daga baya. Kaga ba mu samu nasu. In mun samu ya zama nasikh wal mansukh. In ba mu samu ba, to muna da wata ƙofa da za mu tafi kanta, shine za mu je kan tarjihi, za mu rinjayar da ɗaya kan ɗaya, mu gabatar da ɗaya kan ɗaya. To sai muka je muka samu dalilan dukansu ɗaya suke, ƙarfinsu ɗaya ne. Kun gane? Yanzu mun rasa mataki uku duka, mun rasa mafita a mataki uku duka. Dan ce to hadisan, to mu haƙura da dukansu tukunna. Ko mu gane ba? Mu haƙura da su. Yayin da kuka haƙura, wasu kuma sun gane, suna can suna aikin su. To kuma sai ran da kuka gane abin da suka gane. Allah sa mun gane ko. To amma ashabul qawl sani, amma masu zance na biyu, alqa'il bi zanniyati dilalatil ammi, masu cewa dilalar ammu zanni ce ala umumi, fa innahum la yuthbituna ta'arud, su ba sa tabbatar da cin karo. Yuqaddimu bain al-ammi wal khas, لأن الخاص قطعي الدلالة والعام ظني الدلالة، والقطعي يقدم على الظني فيعمل به دونه. Shi qat'i da zanni, wanne ne in sun ci karo aka gabatarwa? Qat'i. Menene qat'i ne? Bari saba muku dai. Me qat'i jama'a? Dalili qat'i. Wani ko hadisi mutawatir. Qur'ani ko hadisi mutawatir shine dalili, wato dalili kai tsaye. Yankan shakku. To akwai kuma na shakku, shakku na nan ba yanka shi ba. Shine zanni. Yankan shakku wanda shine qat'iyyu, ayan Alqur'ani ko kuma hadisi gangaran mutawatir. To hadisi mutawatiri shi kuma wahala gare shi. Duk ba hadisan duka ba ne suka yi mutawatirai. Shi yasa malamai kullum suka kasa su kashi kashi. Suka ce idan hadisi ya zo mutawatiri, shi kam zaka iya bugar ƙirji, wannan magana tabbas daga manzon Allah ce. Kun gane? Amma fa in hadisi ya zo zanni, ɗaiɗaiku a cikin sahabbai wasu suka ce a'a, ba ƙat'i ba ne, shi dai muna kyautata zato. Kana aka yi? To ka kyautata zato mana. Saboda bana nan aka yi, saboda kawai na yarda da wani ya gaya min, na gamsu, na dogara da shi, shi kuma ya dogara da wani, shi kuma wani ya dogara da wani, shi kuma wani, har fa magana ya dangana. Kun gane magana? To saboda haka wannan a babin kyautata zato ne muka gamsu da shi. Amma wancan wato madi ka ture kenan. Domin ko a garin ku ana irin haka. Duk abun da aka yi shi a masallacin Juma'a, bayan liman ya zo ya hau mimbari, kowa fa ya gama zuwa. Haka ne? Sai limamin nan ya rifto daga sama. Mutum nawa za su gani? Da yawa ko? Wannan maganan nan, in ka ga mutum ya ɗauke ta ya kai ta kasuwa, ya tabbata yana da shaidu masu yawan gaske ne. Haka ne? Shi yasa zai ce yau abun mamaki, a masallacin Kufari liman ko mai ke faruwa da shi, yana huɗuba kawai sai muka ga ya rifto ya faɗi. Kana da ƙarfin gwiwan da zaka je ka faɗi wannan magana ba a yi ta ba? Ina zaka samu ƙarfin gwiwa? Ba ta faru ba ka je ka faɗa? To in kaga ka faɗa, to ka san duk inda aka bincika sai an tabbatar da sahihin abin da ka faɗa nan, domin ba mafarki kake, sai dai wataƙila mafarki kake. Wannan shi ake ce masa menene? Hadisi mutawatiri. Don labarin nan yadda ya zo nan, ba yadda za a yi wani ya shato irin wannan ƙaryar ba a yi ba ya kawo, ya san ai za a tambayi wasu. Sai ya ce kai, ba mu yadda da maganan ka ba. Baka raina mai wayo ba kuwa? A ina ya ce ma aka yi? A masallacin Juma'a fa da yake huɗuba. To in ba haka ba, ka nemo mutanen anguwa. Ko ba haka ba? In ka tashi neman mutanen anguwa, waye ne yana cikin masallacin bai sani ba? To ko bai sani ba, labari sai ya riske shi. Wannan shi ake ce masa qat'i. Wannan wato yankan shakku. Amma abu ne ni da mutum biyu cikin zaure muka yi shi. Haka ne? Sai na fito na faɗa. Sai mutane 10 ba su a wurin, sai suka musa min. Jikina zai mutu ko ba zai mutu ba? Da gaskiya ta.
Sai yanzu abin da zan yi sai to shikenan, tunda yanzu ni kaɗai ne, ku bari in wane ya zo shi ma ku tambaye shi. Shi ma sai suka da shi shi kaɗai. Sai ya fara suka ce ba mu yadda ba, bar magana, da zuwa wane zai fesa mana ƙaryar nan. Kaga magana tana dai har yanzu ba ta kai wancan ƙarfi a gun mutum ba. Wannan shi ake ce masa zanni da qat'i. Mafhumul kalami hada? Tayyib. Ku ga mi na muke. Wal qat'i yuqaddamu ala azani fa yu'malu bihi dunahu, ay yukhassasu bihi al-am, za a keɓance gama gari da shi, sawa'un alimna ayyuhuma asbagu tarihan aw jahilna tariha. Wannan ba ruwanmu, mun gane yaushe wanne aka fara yi, wanne ne da ya zo na ƙarshe, duk ɗaya ne. Wa hadha inda al-hanabilati wa shafi'iyyati. Amma to su Hanabila da Shafi'iyya wa man wafaqahum, da wanda suka dace wa ra'ayinsu, ba ruwansu da ware akbaru ahadin da mutawatiri a wajen mene taksisi. Min dalika ma warada, to ga dalili anin nabi suka kawo su Shafi'iyya da Hanabila suka ce ai ga abun da ya faru, annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma saqathu al-ma'u fa fihi al-ushru. Ku riƙe min wannan fiqhu. Duk abunda ruwan sama ya shayar da shi, in kun zo fitar masa zakka, to za ku ɗauko na 10 ku kasa shi 10. Na? Eh, kaso na 10 cikin abun sai a raba shi 10, sai a ɗauka kashi ɗaya. Kalar kalar a mai da shi wajen mai gona. Kun ji? Abun da aka samu a gona, in dai ruwan sama ne ya shayar da shi, wannan hadisin ya ce a ɗauki al'ushur ko goma na 10, al'ushur haka a ɗauki na 10, a ɗauki na 10, a kasa abun 10, a ɗauki ɗaya. Oh, ashe kuna nan ne? A ina zuwa ne. Eh, wato inda ne wai ma bashe da sai min tawili. A kawai wahami ne. Eh, dan mutum ya yadda ko kada ita ta amash. To ga wani hadisin kuma. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa. Nan ku duba jama'a, mu tafi da ilimi. Ma lafazin ma ya kama duk abin da aka noma ne. Ko mudu 5 ne, ai noman sa kai kuma ruwan sama shayar da shi, to ya shiga cikin ma. Ko mudu 200 ne, ko buhu 1000 ne, duka sunan ma ya haɗa su. Ma'ana ma duk abun da ruwan sama ya shayar, to sai ruwan sama shayar da mudu 3 hashi. Eh, a nan ba nan ka haka ne, nan ka bi abun da yake gwada mana in dai za mu tafi kan ma ne, to haka za mu yi. Kuma fassara ma din da Hausa za ku je komai da komai ya shiga ciki. Duk abun da yanzu lafazin ka ce duk abun da wannan ya zo nan cikin masallaci, duk wanda ya zo masallaci nan yanzu yake ciki, kowa a bashi kaza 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 kaza, wa za a ware cikin mu? Amma kun fahimci duka duk abin da to haka ma take a larabci, duk abin da ruwan sama ya shayar a kasa shi. To lafazin nan da kankani da mai yawa duka sai a masa a dai wannan ma'anar. Sai ga wani hadisi ya zo, annabi ya ce to duk abin da bai kai hamsatu ausuqin ba, ba zakka kansa. Kaga kenan ba a waro ma duk can ba, ba an rage nauyinsa ba. Aka ce to wato duk ɗin nan fa sai ya kai hamsatu ausuqin ne. Kaga an yi ne, an yi taksisi. Fal hadisu al awwalu, hadisi farko, amun yashmulu qalila zar'i, zai ya game kaɗan da aka noma da mai yawansa. Anna fihi al-ushru, shine za a ɗauki na 10. Hadisi na biyu khasun, shi kuma ya zo ya kebe menene? La yashmulu ghayra ma warada, ba zai taba ƙasa da wato hamsatu ausukin ba. Hamsatu ausukin shine buhu 5. Wasu ka ce a buhu 6 ne shine hamsatu ausukin, domin ausuk din auna shi ake yi. Ina man tasu ne, shine mai aune aune bai zo ba ko? To.
Haka magana, to magana yanzu kamar da shi can murna na wahala da aka shayar shi na rani, an ɗauki wannan, to shi ma yanzu na da wannan ya canza ne ko kuma yana nan yadda yake, in ka samu 10 gaba da ɗaya ne?
Wanne wa yayi wahala?
Yayi yau.
Kun san dama, jama'a, ni abu ɗaya nake so in gwada muku. In abu an ce ma ijtihadi ne, a daina zagin juna. Kun gane? Mas'ala ijtihadiyya to ba abu ne wanda ake yin zage-zage a kansa. Malamai tun da Allah ya kafa musulunci, babin ijtihadi ba wanda yake zagi wani. Amma mu a ƙasar mu nan, in an ɗan samu saɓani na fahimta dai, to fatawa wani a banza ne, fatawan wani abun zagi ne, wawa ne, bai da ilimi. Haka ake yi, ba haka ake ba ilimi jama'a. Kun gane? Ya yi ijtihadi. Na ji matsalar nan a gun Magari da Malam Abubakar Muktar, na ji dukan su biyu na ji. Magari ya ce idan aka yi noman rani ko kuma noman damuna, in an kashe kuɗi sosai, kun fahimta? To a ware kuɗin wahalar tukunna. In an ware kuɗi, haka ya ce, in an ware kuɗin wahalar, sannan abun da ya rage sai a zo mai zakka. Kun gane? Ba gaskiya ba ne, kar ka faɗi haka, kai shiru. Muna so mu tan tahlilin mas'ala ne. Sai dai in gaskiya kana nufin ya faɗa. Ka gane? Sai in gaskiya ya faɗa, ya faɗa. To madalla. Sai shi kuma Abubakar Mutar ya ce shi bai da ilimin fiqh. Na ji su dukan su biyu. Magari ba a ce masa bai da ilimin fiqh in adalci ake so a yi, domin mai ɗan Zaria ne, haka ne? Ya yi karatun zaure a Zaria kan ya tafi jami'ar Azhar, haka ne? Da ya je jami'ar Azhar ya karanta lugar adabul arabi. A can shari'a, ana yin shari'a cikin jami'a, ko kana ismul adab sai ka yi shari'ar nan, haka ga da su. Sannan kuma yana zuwa zaurukan malamai, kun fahimta? Yana karatu. So that idan yayi mas'ala fiqhiyya, ka ce to nan fahimta sa kenan, haka ne? Don duk abin da muka karanta wannan saɓani muka karanta, ba wanda muka ji ya ci mutunci ba. Ko zai ce abin da muka faɗa dai abu na gaskiya shine kaza, dan Allah ya zagi wani ciki na ko ba komai. Mutum bai ya kaiwa professor a addini a ce kuma har matsala ta zakka bai da ilimi kanta. A yi adalci. Ya kamata in ya zo lokacin da yake tabirin magana sai ya ce to wannan fahimtar sa ce, mu kuma ga fahimtar mu. Dan Allah jama'a, wurin matsala ko ba wurin? Ni ba na goyon bayan wannan. Kaji mana kuma ban sa baki na a cikin matsalar, ban da mawqifi, ban da matsaya ni akai. Bellantana ni masu da ni sahu guda, domin al'adar mutane kenan. Amma ni abun da na yi amanna da shi, saɓani in ya faru tsakanin ra'ayi far'i da wannan ra'ayin reshe ne, daga ce to wannan fahimtar sace, amma mu ga abun da muka fahimta. Ya rage wa wanda zai bi ni ya bi ni akan fahimta ta, wanda zai bi shi ya bi ni fahimtar sa. Ina aka samu matsala ciki? Da yawa muke samu haka a cikin littattafan. Haka ne da girmama cewa su Hanafiya sun ce kaza, amma fa in an koma maganan gaskiya, hujjan suwa da tafi ƙarfi, ci kenan, iyaka abin da za a ce kenan. Allah samu fahimta. Ni ko ban ce komai ba, in ma akwai abin da wani na janye yanzu, ban da matsayi akai. Kun ji ko? Don saboda a zauna lafiya. To ga hadisin nan kuma ya ce in ban da ƙasa da ausuki 5 ba za a yi zakka ba. Yanzu kenan in ina da ausuki 4 akwai zakka? Babu, domin sai ya zama ausuki 5. Can kuma hadisi yana ko mudu 2 ne, saboda ai sama yake shayar da shi shi ma. Kun gane zancen ko? Fal hadisul awwal ko ya tattara kaɗan da mai yawa. Wasani na biyu la yashmulu ghayra ma warada fi, in banda abun da aka ambata ciki, wato ƙasa da 5 dai babu ne. Wa huwa khamsatu awsuqin fala yashmulu ma huwa aqallu minhu, in abun da ya zo ƙasa da 5 baya ciki. Fal jumhuru, malamai mafi rinjaye ce ake ce musu jumhuru, ba jumhuru irin namu na yanzu ba, eh ma na kaka jumhuru ne kawai, ana Hausa ce to. Amma jumhuru na ilimi aka zo bisani, suka ɗauki hadisi na biyun nan, shi suka tafi kansa. Kenan yanzu in kai noma in bai kai ausuki 5 ba, kar kai zakka. Yanzu kawai abin da zaka nema, ausuki 5 buhu nawa ne? Ba shi ya rage ma ba. Duk sanda ka gane sai ka kai kuma naka buhun bai kai haka ba, ci gaba da cin kayanka. Wasu ausuki 5 buhu 6 ne, in baba gana ne buhu 6 suke cewa baba gana, don saboda ya fi bakko ɗaukan kaya mai yawa, suka ce to buhu 5 za a iya yin shi haka. Kun gane magana ko ba gane ba? To wasu ko suka ce saɓani haka ko ya kuke fahimtar kamsa da wasu buhu na kuke sa mutane zakka ne? Mudu 300. To kowane buhu yana ɗaukar mudu nawa ne? 60. Ku yi ittifaqi 60 ko? To 60 sau 5 nawa ne? Ha? Ta fito ko ba ta fito? To da wanda ya ce buhu 6 haka? Eh, ina 50. Wanda ya ce buhu 6 Da wanda ya ce mudu 300, in a 50 50 ne, ta yaya za ka fitar da lissafin?
In a 50 ne shi ne buhu 6. In mai 60 ne kuma buhu
Buhu 5. To madalla, yanzu sai a duba da wani buhu aka auna kawai, ko ba ka ba? Kai kawai za ka je ka cire kayanka. In ka ga buhu 4 ne, habba, ba zai ji labari. Da Allah ka ɗiba ka tura wani, ko da gangan ne, ba da sunan sadaka ba zakka ba. Eh? Eh? Eh, haka ne. Arama? Ba ma tare ko? To, a masallacin? To shi kenan, muna so mu je mu kwana a Anwarul Ammi ne. Li'annahu khassun wa dilalatu qat'iyyun, domin shi hadisi na biyu khassun ne amma dilalarsa qat'i ne. Kun ji ko? Saboda hadisi ne mutawatir. Walam ya'khudhu bil awwal, ba su ɗauki hadisin farko ba. Li'annahu ammun, domin hadisi lalle gama gari ne amma dilalarsa zanniya ce. Wannan akbaru ahadin ne, na kasan kuma mutawatiri ne. Kun ji ko? Falam yujibu zakata, in tunda haka ne to su fa na biyu, na hadisi na biyu, ba su wajabta zakka a ƙasa da ausuki 5 ba. Fal hanafiyatu min ashabil qawli awwali, su kuma yan Hanafiya su ne maganan farko. Aka zo bil hadisi awwali, sun ɗauki hadisin farko, wa in kana amman, ko da kuma gama gari ne, li'anna dilalatahu qat'iyyatun, dilalata qat'iyya ce, ka dilalatul khassi. Wa li'annahu yujibu zakata fil qalili wal kathiri khilafan lithani, su kuma suna wajabtawa ne duk abun da ka na wato duk abun da ka samu ka ba da kaɗan ciki. Da ka suka ce na ya taqiya na taqiya. Taqiya shine da abu da kake kai sai ka bayyana sabaninsa, sai ka ce masa taqiya. Sai dai in kana so ka ce a babin ihtiyadi, sai wataƙila shi kake so a babin ihtiyadi, wato kenan fa duk yadda aka yi dai kai dai Allah ya ce a cire zakka, ka cire, shine ihtiyadi. Kun gane wannan? Ko ma meye ne, Allah baya dinka bashi, ya ce a cire zakka, eh na yi, shikenan. Na yi mudun, na yi shinkafa buhu 1, sai in ɗauki buhu kwano 2 sai in ba wani. Na bai fita ba? Ban yi ƙoƙari ba ne? Wanda suke cewa in cinye gaba ɗaya mafa. Ha, ka ji min ba wala Bashir. So kake raba buhun biyu baka da? A lallai ma kan. To shikenan mu je. Suka ce a bayar kawai da a sauke wannan wajibin wajibi ne shi kuma. Suka ce to ko kaka sai ka yi, don saboda ka fita daga cikin haƙƙin wajibi. Ba ku ji magana Hanafiya tana da ƙanshin abun karɓa ba kuwa? Sannan kuma shi ɗin ya fi amfanan marasa shi. Domin manoma, wannan ya samu buhu 5 ya hana, wannan ya samu buhu 4 ya hana, wannan ya samu buhu 3 ya hana. To su waɗanda suka karɓan zakan gun waye za je samu? Kowa ya makale nasa bai kai ba. Ah, na ji, amma ina itiyari Bashir, yanzu in kana cikin masu karɓan nan, sai mai buhu 1 ya kawo ma kaɗan, mai buhu 2 shi ma ya kawo ma kaɗan, mai buhu 3 ya kawo ma kaɗan, mai 4 ya kawo ma kaɗan. Da ce duk ba su kai maka samu, wanne ya fi ma? Na? Ha? To kaddara bai kai ba. A'a, ba ka cikin masu karɓa ne, shi yasa kake jajircewa. Su suka ce ba hadisin farkon ya fi taimakon masu nema. Shi yasa suka ce to tunda haka ne dama kuma zakkar asalinta ma an yi ta ne don a taimakawa marasa shi. To wancan hadisin ya fi taimakon marasa shi kan wannan, saboda haka mu mun tafi kan wancan. Don saboda illar dama a taimaka ne. Kuma ko bu gane ba. Saura kiris fa ni in yi shela na koma fatin Hanafiyan. Amma sai ba za a ban biliyon abun nan. Kama annal hadith al-awwal ashharu min as-sani. Suka ce ai hadisi na farkon ma ya fi shura. Wal akhdhu bi anfa'u lil fuqara'i. Mu riko da shi, mu aiki da shi ya fi taimakon yan uwan namu. Haka suka ce. To Allah shine masanin jama'a. Kun ga dai saɓani ne, amma wallahi cikin ruwan sanyi aka warware shi. Dan Allah jama'a daina zagin juna kan ilimi. Fahimtar kace ni ko na samu fahimta saɓanin haka, ko ka ƙaddara naka, ni in ƙaddara naka nawa. Kana ji? To hakan zai kawo mana zaman lafiya. Ni ka wannan shine fahimta ta da nake son haɗu da Allah kansa. Alaikum salam wa.